ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna ma ce 11 ko? Wasu ce 11 ko? To, haka dai saɓani na lissafi, muna cikin watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu Alaihi wasallam 1437, wanda ya daidai da yau muna 25 ga watan 10 shekara ta 2015 miladiya. In ba ku manta ba, muna cikin bayani ne a cikin wannan littafi mai bayani akan Almahadi, kuma da fuskoki daban-daban da aka fahimci shi Almahadi da yadda za mu ji tabbacin yadda Almahadi yake. To muna cikin babi ko fasalin da ke bayani ne akan waɗanda lam yadda mahadiyya, ba su yi da'awar mahadiyanci ba, walakin du'iya lahum, sai dai an masu da'awar. Su ba su ce su almahadi ba ne, amma an jingina masu kalmar almahadi. Mun karanto daga na ɗaya har zuwa na bakwai. A yau za mu ɗora kan na takwas in ba ku manta ba. Wannan na takwas shine a Sheikh Uthman bin Muhammad bin Fodi rahimahullahu ta'ala. Shine babban malamin nan da aka yi a ƙasan nan, mujaddidi, mujahidi, wanda ya tabbatar da musulunci ya sake jaddada shi, mai suna a Sheikh Uthman bin Muhammad bin Fodi, wanda ya rasu shekara ta 1232 miladiya. Wannan in ka duba yanzu kenan za ka ce shekara shida wafati, shekara wajen 205 kenan ko? Shekara 200 da shekara 5, wato ƙarni biyu cikakku kenan. Kun ga ashe magana ba ta yau ba ce. Wa qad asha'an nas, can a ƙasa za ku duba cewa mun ce satati tarjamatu fi qismi tahqiq, tarjamarsa, bayaninsa filla filla, waye Sheikh Usmanu, yaushe aka haife shi, ina ya girma, yaye gwagwarmaya, duka wannan bayanin zai zo a ɓangaren tahqiqi. Wannan littafi ɓangare biyu gare, akwai ɓangaren dirasa, shine nan inda muke karantawa, kuma can ƙarshe ɓangaren tahqiqi na littafin ɗan shi Shehu Usmanu mai suna Shehu Muhammad Bello. Ina jin ba ku manta ba. To.
Nan za mu ji cikakken bayanin waye Shehu Usmanu. Yanzu nan mun kawo shi ne a jerin gwanon waɗanda aka yi musu da'awar mahadiyanci. Kun gane da kyau. Wa qad asha an-nasu anna Sheikh Usman bin Fodi rahimahullahu ta'ala huwa al-imam al-mahdi. Labari ya yaɗu a zamanin shi Shehu Usmanu ɗin bin Fodi, Allah ya masa rahama, cewa shine al-imam al-mahdi. Wa balaghahu zalika, kuma labarin hakan ya isa kunnansa, ya ji labari ana kiransa da cewa shine al-mahdi. Fakataba yufannidu hadhihi al-isha'at al-batila, sai ya rubuta littafi ba ɗaya ba kuwa ma littafin, kamar da muka yi bayani a baya, yana ƙoƙari ya rushe wannan abu da ake yaɗawa wanda yake ba mai kyau ba ne, abu ne na ƙarya ba gaskiya ba. Bai riƙe bakin shi ba, ya shiru, don magana ce da bata dace ba. Dandanan ya ɗauki alƙalaminsa ya fara rubutu. Ƙala fi kitabihi, ya faɗi a cikin wani littafin shi da muka yi quotation mai suna Tahdhirul Ikhwan min iddi'a'il mahdiyyati al-maw'udi biha akhir zaman, wato ainihin gargaɗin ‘yan uwa dangane da da'awar mahadiyanci da ake yi na shi almahadin nan wanda Allah ya alkawarin fitar da shi a ƙarshen zamani. To wannan littafi da zan rubuta gargaɗi ne ga ‘yan uwa cewa su daina wannan da'awar. Ni da suke ce ma almahadi, ni ba almahadi ba ne. Abin da yake so ya faɗi kenan. A ciki sai yake cewa wa alamu ya ikhwani, ku sani ya ku ‘yan uwana. Wannan yana magana ɗalibansu kenan ko? A zamanin ba midiya irin ta yau da za ka shiga kai magana duk ta shiga duniya, sai dai kai rubutu, sai kuma a mumbari na huɗu ba, sai a taro na almajiranka. To wannan lokacin shi Muhammad Shek Usman bin Fodi, Allah ya masa rahama, yana daga cikin abin da ya da'awa shine na yaɗa ilimi ga almajiransa ta hanyar rubuce-rubuce. To a farko yake cewa ku sani ya ku ‘yan uwana, inni lastu bil imamil mahdi, ni ba ni ne imamul mahdi ba. Ka duba tawazu irin na malamai, hatta maganan almajiransa ne bai kira su ya ce ya ku almajiraina ba, sai ya ce wa alamu ya ikhwani, ku sani ya ku ‘yan uwana. Kuna fahimta da kyau, tarbiyya da koyarwa irin ta magabata kenan. Yana kiran ɗalibansa da ‘yan uwansa, maimakon ya kira su ɗalibansa wa alamu ya tullabi, bai faɗi wannan ba, sai ya ce wa alamu ya ikhwani. Kuna fahimta da kyau, yake cewa lastu inni, lallai ni lastu bil imamil mahadi, ni ba ni ne almahadi ba, walad da aitul mahadiyyata qad, kuma ban taɓa da awar mahadiyanci ba da ɗai, ban taɓa buɗe baki na cini almahadi ba ne. Innama yasma'u dhalika min afwahin nas, ya ce innama yusma'u dhalika min afwahin nas, kawai ana faɗin, ana jin wannan daga bakunan mutane, su suke ta faɗin haka. Wa qad balagat fi tahdhirihim min dhalik, shi Sheikh Usman bin Fodi ya kai matuƙa ƙwarai da gaske wajen jan wa kunnan almajiransa da masu gargaɗi akan haka. Wa qad wato yake cewa a wani wuri, wa qad sarrahtu bi raddi dhalika fi ba'd ta'alifi al-arabiyyati wal ajamiyya. Hakika na bayyana wannan raddi ɗin ƙarara a cikin wasu sashin wallafe-wallafe da na yi na larabci da kuma na ajimiyanci. Na larabci wanda ya da kalma da yaren larabci, ajimiyanci kuma wanda ya rubuta da fulatanci, tunda waɗannan yare su fi iyawa. To ya rubutu da fulatanci, ya yi da larabci duka, yana ƙoƙarin rushe wannan da'awa na jingina masa cewa wai shi almahdi ne. In kana neman ƙarin bayani, ka koma cikin wani littafi da Dr. Ɗahir Mai Gari wanda ya kira shi Alfikratul Mahdiyya inda Sheikh Usman bin Fodi. Wa qala aidan, a wani wurin har wa yau ya ce dai shi Sheikh Usmanu, wa kaifa adda'i al-mahdiyyata wa lam yuwadi ismi isman nabi sallallahu alaihi wa sallam idza anna ismi Usman. Yace ta yaya ma zan yi da'awar mahadiyanci bayan sunana bai dace da sunan annabi ba sallallahu alaihi wasallam, domin aini sunana Usmanu. Kuna fahimta? To ni kuma kaga in haka ne, walam yuwaɗe isma abi Isma abihi, har wa yau sunan babana bai dace da sunan baban shi almahadi wanda hadisi ya zo da bayaninsa ba. Dan me? Idza anna isma abi Muhammad, domin sunan babana Muhammad, Usmanu bin Muhammad bin Fodi. Kuna fahimta da kyau? Shi ko wancan annabi cewa yayi yuwaɗi'u ismahu ismi wa yuwaɗi'u isma abihi isma abi. Sunansa shi almahadi zai dace da sunana, sannan kuma sunan babansa zai dace da sunan babana. To kaga ya ce ta yaya ni zan da'awar bayan ni na karanta na sani sunana bai dace da sunansa ba, ni sunana Usmanu, kuma sunan babana bai dace da sunan babansa ba, domin sunan babana Muhammadu, shi ko sunan baban almahdi na hakika sunan shi Abdullahi. Yawa, ina fata kuna ganewa. Sai yake cewa wa qad urifa fil ahadisin nabawiyya, ai haƙiƙa an sani, duk mai karatu ya sani cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, annal mahdi yuwadi'u ismahu isman nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Lallai almahdi da zai bayyana sunansa zai dace da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuwadi'u isma abihi isma abin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, kuma sunan babansa zai dace da sunan baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifa adda'il mahdiyata, ta yaya ko ni zan yi da'awar mahdiyanci? Wa qad arabtu min sifati kana mukhalifatan ko mukhalafatan lima warada fi sha'anil mahdi min al ahadith nabawiyya. Har wa yau dai, wai ta yaya ma ni zan yi da'awar mahdiyanci ne? Wa qad arabtu, bayan na riga na sani, min sifati, irin sifofin ni da nake da su, kanat mukhalafatan lima warada fi sha'anil mahdi. Haƙiƙa sifofina sun saba da irin siffofin da suka zo suna bayani kan sha'anin almahadi, siffar shi ta halitta da siffar ɗabi'unsa na halayya. Ni kuma na san siffofina. Kuna fahimta da kyau? Na san yadda suka zo min al-ahadisi nabawiyya, daga cikin hadisan Annabi, wa athar sahaba, daga kuma cikin athar na sahabbai, wa tabi'ina, da ma abin da aka samo daga wurin tabi'ai duka na bayanin sifofin tabi'in, wato ainihin shi almahadi radiyallahu anhum, Allah ya ƙara masa habbai yarda da tabi'ai ga baki ɗaya. Wannan duk maganar Shehu Usmanu ne, ku ga maganar magabata, maganar gaskiya, wato ba magana ta wasa ba kenan ko? Wato ainihin yake cewa wa hadha mizanun dhu qisɗin fi ibdalil mahdiyyati, ya ce wannan shine ma'auni na gaskiya, ma'auni ma'abucin gaskiya wajen rushe duk wata ƙarya wajen da'awar mahadiyanci, li kulli manin da'aha, gama duk wani wanda ya da'awar mahadiyanci, to wannan bayani shine bayani na gaskiya. Ta ya za ka rushe wanda zai da'awar mahadiyanci? Sai ka ɗauko sunansa kaga ya yi daidai da sunan manzo, sai ka ɗauko sunan babansa kaga ya yi daidai da sunan baban manzo, sai ka ɗauko siffofinsa ka ɗauka ɗora su akan yadda ake bayanin siffofin almahadi. To idan bai hau kansu ba, to daga nan nan take, alhamdulillah, daga nan nan take za ka rushe duk wanda zai da'awar mahadiyanci. Ya ce wa qad kana sifatuhu mukhalifatan lima zikir, haƙiƙa wato siffofinsa sun saba na shi wa kenan Shehu Usmanu da siffofin shi almahadi na haƙiƙa yadda aka ambace su cikin hadisi. Wa qala fi mawdi'in akhar, har wa yau dai cikin wannan littafi nasa a wani wurin ya sake cewa kaifa adda'il mahdiyata, wai ta yaya ma ni zan yi da'awar mahadiyanci ne? Wa qad wulidtu fi biladis Sudan, ni an haife ni ne fa a nan Sudan, ƙasar baƙaƙen fata. Ni fa na aka haife ni. Ku ji da Allah magana ta gaskiya, wanda ba sa son a ɗora su inda bai kamata a ɗora su ba. Kaga Shehu Usmanu wannan kaɗai ya isa ka san bawan Allah ne, salihi ne, Allah ya ƙara masa rahama. Ni an haife ni ƙasar Sudan, fi makanin yusamma Maratta, a wani wuri da ake kiran shi Maratta. Wa qad urifa fil ahadith nabawiyya, ai an riga kowa din mai karatu ya sani dangane da hadisan Annabi, annal mahdi yuladu bil Madinati, shi al-mahdi na haƙiƙa za a haife shi ne a Madina.
To ni kuwa haife ni ne a nan Afirka, ƙasar baƙaƙen fata, to ta yaya kuma zan ɗaukai na in ce ni ma a Madina aka haife ni? Ku dubi dan Allah maganar gaskiya. Irin masu ɗaukar su ce za su yi ta neman su tsatsan su, sai an ce su wane ne ɗan wane, har a jingina abin nan, kaga ba ruwan shi duk gwagwarmayar da yi. Wannan zai nuna maka cewa abubuwan da ya yi, ya yi ne don ɗaukaka addinin Allah kuma don Allah, ba don a ɗauke shi a kai shi inda bai dace ba. A lokacin kowa ya tashi yana da'awa ya shahara, to ƙoƙari ake a ce ai shine almahadi. To shi ya ƙoƙari ya rushe wannan a littafinsa da kansa. Ka koma dai cikin wannan littafi nasa mai suna Tahzirul Ikhwan min iddi'a'il mahdiyyati al-maw'ud biha akhir zaman. Sadda ne wannan bincike wajen shekara 10, littafin makhdudi ne. In an ce makhdudi, abin da ba a buga ba, yana nan da rubutu irin namu na da da ake a takarda ko kuma a allo, wato rubutun da ake ce ma garbiya ne ko rubutu irin wannan ana kiran shi sharqiya. Yana nan ka je Bayero ɓangaren da ake aje wannan takardun, ka nemi izini za su baka ka ga wannan takardu suna nan ta yin takardu irin na da. To za ka samu a wannan littafi nashi. Ban san zuwa yanzu tunda ana ta rubutu ana bincike, ɗalibai suna ta haƙiƙi, ko wani cikin ɗalibai ya ɗauko shi ya haƙaƙa shi an buga shi in rubutu irin namu na yanzu, wallahu alam. Kun fahimta da kyau. Wannan shine a taƙaice dangane da Shehu Usmanu, yadda aka yi masa da'awar mahadiyanci da yadda shi da kanshi ya rushe ya nuna bai yadda ba. Allah ya masa rahama. Sauran bayaninsa kuma za mu ji a can gaba. Sai na tara shine As-Sayyid Ahmad bin Irfan wato Albirilawi, wanda shi kuma ya rasu shekara ta 1246. Kaga tsakaninsu da Shehu Usmanu shekara nawa kenan? Shekara 14 ko? Shekara 14 kenan tsakaninsu. Bayan wafatin Shehu Usmanu shi ma Allah ya masa rasuwa. To wannan bawan Allah, wato ainihin kamar yadda na ce, lam aqif ala tarjamatihi, iya binciken da nai ban sami tarjama sa ba, ma'ana cikakken tarihinsa. Lakin a halar Dr. Muhammad al-Muqaddam tarjamatuhu ila kitabi al-Mukhtar al-Masun min a'lam al-Quruni Ali Muhammad bin Hassan bin Aqil Musa kenan, wanda aka buga shi littafi a Andalus, wato ainihin Al-Khadra Jidda, ko kuma a ƙasar Saudiya. Wato wani malami ya ce yana da tarjama a wani littafi wanda ni ban iya samun littafin ba a lokacin, amma dai na sami cewa yana cikin wanda aka jingina masu da'awar mahdiyanci, aka jingina masu ba tare da ya yadda ba. Kun gane da kyau. To wannan malami mai suna Said Ahmad huwa alladhi qada ma'a Shah Isma'il ad-Dahlawi a'azama harakatin islamiyyatin arrafadha al-qaratil hindiyya. Wato shine wanda ya jagoranci gwagwarmaya da aka yi da Shah Ismail ad-Dahlawi. Wato wani babban gwagwarmaya aka yi wancan lokacin tura mulkin mallaka da suka yi ƙoƙarin shiga ƙasashen Hindu, to an sha gwagwarmaya da shi, kamar yadda aka sha gwagwarmaya da Almahadi na Sudan wanda za mu ji nan gaba. Shi ko Shehu Usmanu har ya bar duniya tura mulkin mallaka ba su shigo nan ƙasar ba. Kun gane da kyau. Sai dai ɗimi-ɗimin labarin shigowar tasu shi ya sa ma magana bayyana Almahadi ta yawa a zamanin, wanda ana ganin zamani ne ya zo ƙarshe, shi kenan Almahadi zai bayyana, amma Shehu Usmanu tura ba su zo suka same shi ba. Kun gane da kyau. To shi wannan ya sha gwagwarmaya da su, amma duk da haka walam yadda'i, bai yi da'awar mahadiyanci ba. Qala al-allamatu Muhammad Siddiq Hassan Khan rahimahullah, wannan babban malami yake cewa wa qad hamala qaumun min ulama'il Hind hadha al-hadith ala khuruj Sayyid Ahmad, wato Ahmad al-Birilawi. Malamai ko kuma wasu daga cikin malamai na ƙasar Hindu sun yi ƙoƙari su ɗauki hadisan da suke bayani akan bayyana Almahadi su ɗora su akan wannan mutumin, wannan malamin shine Sayyid Ahmad, wato bi takallufatin barida, ta ƙoƙarin yadda suke ta ƙoƙari da ƙarfi sai sun wato yi mahadisan tawili, sun boƙara su, sun dace da cewa wai shi shine dai Almahadi ɗin.
Ma anna Sayyid wato kana rajulan salih, ma tare da cewa shi wannan babban malami a Sayyid Ahmad babban malami ne kuma mutum ne salihin bawa, hajja ya yi aikin hajji a zamaninsa, wa jahada ya yi jihadi, wa gaza ya yi kai hare-hare kan abokan gaba na zamaninsa, walam yadda il mahadawiyya taqad, kuma bai taɓa da'awar mahadiyanci ba da ɗai shi da karan kanshi. Walam takun tambaghi lahu hadhihi da'awa, wannan ma da'awar bata dace ba da shi tunda mutum ne salihi, bawan Allah ne na gari. Nan gaba in mun gama karanta waɗannan za mu shiga cikin jerin gwanan wanda suke da'awar mahadiyanci da kansu, yanda za mu ji bambancin su da waɗannan da muka karanto. Duk wanda muka karanto ɗinan ba wanda ya makan shi da'awar mahadiyanci, mutane ne nagari, salihan bayi. Can ma na sama-sama kun ga wasu jingina masa kai, domin mun karanto tun daga Annabi Isa an jingina masa mahadiyanci, haka nan Ali ibn Abi Talib, haka nan wato ainihin da sauransu dai in ba ku manta ba, dukkan su babu wanda Umar bin Abdulaziz shi ma ko. To waɗannan dukkan su ba su yi da'awa, shi yasa bai ma kamata da ma su yi ba. To in ko muka je kan wanda suka yin, za ku ji yadda suke, kuma in sun yin lallai hakan zai yi su yin. Kun fahimta da kyau. Qala Dr. Muhammadu Muqaddam, babban malamin nan Dr. Muhammadu Muqaddam yake cewa lam yadda il mahdi ya taqattu, da ɗai bai taɓa da'awar mahadiyanci ba a tarihinsa, walakin ba'du atba'ihi tawahhamu dhalik, sai dai wasu sashin mabiyansa su ne suka yi wahami, suka yi irin wannan zaton, suka jingina masa mahadiyanci, amma shi bai makansa haka ba. Ka koma cikin littafi na Al-Mahdi wa Fiqh Ashratus Sa'a zaka ƙara ganin bayani. Faqad za'ama ba'd al-awam min atba'ihi wa afrada fi haqqihi hatta qala, wasu sashin wato ainihin awam, in aka ce awam su ne jahilai na wanda suke bin malamai da jahilci. Ami shine wanda bai da ilimi, jahili kenan. To sashin awam na mabiyansa sun wuce gona da iri dangane da haƙƙinsa, ta yadda suka riƙa cewa inna laqinahu fi makkatil mu'azzama hawla al-mata, mu fa mun sha gamuwa da shi wai a Makka wurin ɗawafi, mun sha ganin shi, wato kamar wani mala'ika kenan kawai, da Alhaji in ya je yana ɗawafi kawai sai ya ci karo da shi. Kuna fahimta da kyau? Kaga wannan wata magana ce wacce take mai hankali ina jin ba zai da ita ba. To wai mun sha cin karo da shi wurin ɗawafi, muna cikin ganin shi, sun magaba ba da zalika, kuma sai ya ɓata. To ya zama bin aljani kenan. Wa yaz'umuna annahu sayauud, kuma su dai wannan mabiyan nahi jahilan suka riƙa riyawar cewa daga baya kuma zai dawo, yanzu ya ɓuye ne ba mutuwa yayi ba. Wa sayakhruju ba'da mururi zaman, kuma da sannu bayan tsawon zamani zai ma sake fitowa ya sake bayyana. Fa wato fa yamla'ul arda adlan wa qisda kama muli'at jawran wa zulma. In ya zo ya sake bayyana ta biyu, zai zo ya cika ƙasa da adalci, wato ainihin kamar yadda ta cika da zalunci, to haka zai cika ta da adalci. Wa hadha ghalatun wa batilun, wannan magana tasu kuskure ce kuma ƙarya ce, ba daidai ba ce. Kun gane da kyau. Ka koma cikin Aunul Ma'bud sharhu Sunan Abi Dawud da zaka ƙara ganin wannan bayani, wanda littafi ne mashahuri a hannun ɗaliban ilimi, shi ya kawo wannan ƙarin sharhi ɗin. Wannan shine na tara cikin wanda aka jingina masu da'awar mahadiyanci tare da cewa su ba su yi da'awar ba, kuma sun kora abin a sanin su, sun da sun san wani abu ne na wani na musamman. Kun gane da kyau. Sai mu tafi na 10 ko? Dama guda 10 muka iya lissafawa wanda su aka jingina masu cewa su mahadi ne amma ba su yi da'awar ba da kansu. Na 10 shine Almahadi Sanusi. Mahadi Sanusi shi kuma ya yi wafati shekara ta 1320 ta miladiya kenan, kuna ganewa. Wannan da in ka kalla za ka ga yanzu in ka lissafa za ka ga shekarunsu nawa kenan. Haka kama wannan barin shi duniya wajen shekara 100 da nawa kenan? Ha? 117, barakallahu fikum. To kaga shekara wajen ƙarni guda kenan da barin shi duniya. To shi ma ya sha gwagwarmaya, shi kuma mutumin Libya ne. Saboda haka shi ma an jingina mashi wannan ɗin. Huwa Muhammad bin Muhammad bin Aliyu Sanusi, Za'imu Sanusiya Athani shine mai suna Muhammad bin Muhammad bin Ali As-Sanusi, wanda yake shine shugaba na gwagwarmayar nan da ake ce mata As-Sanusiya Athani. Kun gane da kyau, kamar Shehu Usmanu shi ma kun san gwagwarmayar shi ana cewa jihadin Shehu Usmanu ko? To shi ma haka lokacin gwagwarmayar da ya a can wajen Libya aka jingina mashi wannan. Wulida Muhammadu Mahdi fil Jabal al-Akhdar fi Libya fi Dhulqa'ada sanata 1260 hijiriya. Ko? Waccan ɗazun da na ce miladiya kuskure ne, wato miladiya ce kenan, abin hijiriya ce ko? Wato a hijiriya ne muka ɗauka an haife shi shekara ta 1260, sannan aka ciya da shi shekara ta 1320, sai ka ɗiba sai ka ga shekarunsa nawa kenan a duniya. Shekara 60 kenan ko? Barakallahu fi. To shekara 60 ya gwagwarmaya shi duk abin da ya a wannan zamani ɗin. Wa fi ahadihi namatil harakatu sanusiya numuwan mudhisha. A zamaninsa ne wannan haraka ɗin ta sanusiya ta yi wato ƙarfi ƙarfi mai wato mai ban mamaki. Wa dakhalat a iddata qaba'il afriqiyya fil islam, da sababin da a wasu ne ƙabilu da yawa na Afirka ɗin nan suka shiga musulunci. Wa tawadda da sultanul haraka fi qalbi sahara al-kubra, kuma a wannan lokaci wannan ƙarfin mulkin nasa ya kafu a wato Sahara wacce ake kiranta a Sahara al-Kubra, suna irin su ƙasashen Libya, su Tunisia, ka gangaro su Morocco zuwa har kila su Niger, kuma ka gangaro zuwa Najeriya. Wannan dai yankin mai Sahara ɗin a zamaninsa mulkin sai ƙarfi, kun gane da kyau. Wartajafat wato Urubba minha, Urubba ƙasashen Turai na wancan zamanin suka riƙa raurawa da girgiza saboda labarin irin ƙarfin mulkinsa. Kun san lokacin da Turawan mulkin mallaka suka shigo ba ma a magana Amerika, maganar Ingila ake da ko magana Faransa, ina jin ko sai magana Turawan Italiya, Italy kenan. Amma magana cewa Amerika ba a magana ta, domin sannan ba ta ƙarfin da ma za ta tafi ta kai hari ta iya ƙwata ƙasa ko ta ci ta ba. Sannan su Ingila su ne suke tashe, shi yasa za ka ga ko dai ka ji an ce Ingila ta reno su ko kuma Faransa. To lokacin Turawan wancan zamanin sun ji tsoro sosai dangane da ƙarfin mulkinsa. Wa shallan harakatul munazzamati tansiriya, irin ƙungiyoyi na Kiristoci masu yawo don su yaɗa Kiristanci a duniya, a lokacin duk suka shiga taitayensu, ba su iya kutsawa area da yake ba yake mulki saboda ƙarfin musulunci da ƙarfin mulkinsa. Kaga mu kan nan ai Kiristanci bai shigo ba sai da Turawan mulkin mallaka suka shigo, tare suka shigo da Kiristanci ɗin. Ana kiransu wato mishan ɓadda musulmi, suna ƙoƙarin su yaɗa Kiristanci kuma suna ƙoƙarin su mulke ku kuma su mai da ku Kiristoci ɗin. To a lokacin wato irin wannan ƙungiyoyi na Kiristoci na duniya ba su iya sakewa ta ɓangaren da yake mulki ba saboda irin yadda ƙarfin mulkin shi yake. Qala Sayyid Muhammad Rashid Rida, wannan malamin a cikin littafinsa yake cewa wa yuqalu inna sanusiyata yataqiduna anna shaykhahum al-Mahdi as-Sanusi huwa al-imam al-muntazar. Ana cewa shi wannan Sanusi ɗin wato mabiyansa suna ƙudurcewa cewa shehinsu shine fa al-Mahdi, kuma shine dai wanda ake shugaba wanda ake sauraron bayyanarsa, al-Mahdi kina wanda ake sauraron bayyanarsa. Haka mabiyansa suka riƙa riya masa shi ma. Wa minhum man yaqul, daga cikin mabiyansa akwai wanda suka riƙa cewa innahu ikhtafa, kai shi fa ya ɓuya. Wa qad balagana annahum kanu idza su'ilu an mautihi, lokacin da ya rasu shekaru bayan shekara 60 a duniya da ya rasu, in an tambaye mabiyansa wasu daga ciki sai su ce, in an tambaye su game da rasuwarsa da masu ta'aziyarsa, ya ƙuluna sai su ce alhayyu ya mutu, shin raye ne kuma zai mutu? Alhayyu ya mutu, rayen ne zai mutu? Kaga da'awar me suke kenan, ma'ana yana nan da rai. Wala ya ƙuluna, ba sa cewa innahu qad mata. In kai masu ta'aziyya sai su ce a raye ne zai mutu, ai yana nan ya ɗan ɓuya ne, sannan ƙarshen zamani kuma zai sake bayana, shine almahdi. Kuna ganewa da kyau. Ka duba cikin Tafsirul Manar na shi wato sai Rashid Rida, zaka ga wannan ƙarin bayani ɗin. Fa idlaqu wasfil mahdi ala Muhammadu Sanusi inama huwa min al-idlaq al-am. Wato shi ma wurga mashi wannan kalma ta mahadi da siffanta shi da wannan kalma, ana ganin ma'ana ce ta wato mai faɗi ta ma'ana almahadi mai shiryawa, ya tashi ya gwagwarmaya, ya kai har Turawa suna jin tsoronsa. To shi yasa ka gan an ce mai almahadi bi ma'anarta mai faɗi kenan, ya dace da faɗa masa haka. Amma ma'ana cewa shine almahadi na ƙarshen zamani wanda annabi ya faɗi zai bayyana daga cikin tsatsansa, daga cikin jininsa, wannan ba haka ba ne. Qala Dr. Muhammad al-Muqaddam inna al-Mahdi Sanusi nafsu kana yunkiru zalik. Yake cewa shi kan shi Muhammad wato al-Mahdi Sanusi shi da karan kan shi na inkarin wannan da'awar, kamar yadda na bayansa suka yi irin su Shehu Usmanu, shi ma haka yayi inkarin ta da kanshi. Wa yanfi hadha al-qawlu bi shidda, yana kore ma kansa wannan jingina masa wannan magana kuma korewa mai tsanani. Ya ƙulu Dr. Muhammadu Sulabi, wani marubuci yake cewa inna tuhumata wato almuwajjahata lil harakati sanusiya bi atba'iha yataqiduna fil imami Muhammad al-Mahdi Sanusi annahu huwa al-Mahdi al-muntazar tuhumatan ba'ila. Yake cewa wannan tuhuma da ake fuskantar da ita zuwa ga wai wannan haraka irin wato ƙoƙari da na gwagwarmaya shi wannan Muhammad Sunusi ɗin, wannan jingina masa wannan ta fito ne daga mabiyansa wanda suke ƙudurce cewa shi ne al'imamu Muhammadu Mahdi Sunusi, annahu huwa al-Mahdi al-muntazar, suke cewa shi ne Mahdi wanda ake jiran zuwansa. Suka ce, ya ce wannan tuhumatun baɗila, tuhuma ce ɓatacciya, shi bai taɓa da'awar haka ba, kawai dai an tuhume shi ne saboda mabiyansa suna jingina masa. Rafadaha al-imamu Muhammadu Mahdi wa aradaha, shi da kanshi ya yarfar da wannan da'awar, ya bijire mata, wa abal muwafaqata alal qawli biha, ya ƙi yayi muwafaqa ya nuna yaddarsa da amincewarsa da wannan da'awa da aka yi masa da masu jingina masa. Shi ma kaga wannan zai nuna maka bawan Allah ne salihi nagari, da'awarsa da ya yi ta kan sunna, kan karantarwar magabata, bai yi ta ne don a zo a tila masa ƙasa a kai shi inda Allah bai kai shi ba. Wannan shi ke nuna maka bayan Allah nagari, Allah ya ɗaga su ta sababinsa bayan Allah su shiryu, amma duk da haka in shaiɗan ya zo ya ƙoƙari ya halaka su ta hanyar wasu mabiyansu, sai su yi ƙoƙari su datse su nuna ba su yarda ba. Kun fahimta da kyau? Wanda kuma kullum duk wanda aka sami haka za ka ga daga mabiya ne jahilai ake samun haka. Kamar yanzu ne za ka ga malamin da Allah ya ɗaga tutar shi, to bai hattara ba cikin mabiyansa za su kai su baro. Ana ziga ka, ana tila maka ƙasa, ana waye, to daga nan za su fara kai ka su baro, kuma in tafiya ta tafiya su za su koma su fara zagin ka. Shine matsalar shi kullun jahili, ko kuma ka tattara jahilai a gindinka. Shi yasa kullun duk wata taruwa in ba ta karatu ba ce, in ba ta ilimi ba ce, ba taruwa arziki ba ce. Ya zama me ya haɗa ku? Karatu. Me kuke tattaunawa? Karatu. Me ake yi? Ilimi. Me ake tattaunawa? Maganar ya za mu bauta ma Allah, ya addinin mu yake, ya ci gaban rayuwar mu take ta musulunci. Shikenan in ya fita daga wannan taron to ya zama an kowa ya kama gaban shi. Na fata an fahimta. To kaga haka suke. Yace wa fi hadha ablaghu raddun, wato fi hadha ablaghu raddin ala ma hakahu Sayyid Muhammad Rashid Rida kama taqaddama. Ashe kaga wannan wato raddi ne mai ƙarfi wanda ya kai matuƙa akan abin da shi Sayyid Muhammad Rashid Rida ya hakaito cewa kamar shi da mabiyansa ko ya an mai da awar ya ja baki ya shiru. To magana ba haka take ba, ya yi masa raddi kuma ya yarfar da ita, ya watsa da ita, bai yadda ba. Wato saboda haka min annahum yataqiduna anna shaykhahum al-Mahdi Sunusi huwa al-imam al-muntazar, da a wasu da suka riƙa kudirin cewa wai shehin su shine mahadin nan da ake jiran zuwan sa. Falau sahha wato anna awamas sanusiyin ghalaw bi jahlihim fi imamihim, ko da za mu kaddara cewa ya inganta ma jahilai mabiyan shi wannan Muhammad Sunusi din sun yi azarbaɓi, jahilan da suke cikinsu wato dangane da imamanci fi imamihim, dangane da imaminsu. To duk da haka dai Wa ayyuhum yaqdumu bi nafyi hadhihi tuhma, akwai wani da zai iya fitowa ya challenging din wannan tuhumar, ya ce a'a, mu muka ce ko mun kare? Babu. Tunda shi da kanshi ya ce bai yarda ba, kaga duk wani wanda yake gefe shi kenan. Kuna ganewa? Kamar yanzu ne irin wato ƴan uwa da ake tare da su, wani abu ya faru na rashin daidai, kaga kwanaki da wani ya fito ya ce shine wato Abdul Inyas, aka samu masu bin wannan ɗariƙar suka fito suka kore, suka ce su ba ruwansu da shi, su a wurinsu in dai haka ne shi ya kafirta. Kaga wannan magana ce mai kyau. To haka kuma da kamata ya abin da ke cikin littattafansu a rubuce na irin wannan aƙidar, su fito su riƙa abin da ake ce mata haƙiƙi, su ɗauko littattafan su riƙa ta haƙiƙinsu. Magana kaza da aka faɗi ta dace domin ta dace da hadisi kaza ko aya kaza, amma magana kaza da shehi ya faɗi ta saba ma hadisi, ta saba ma aya, saboda haka wannan maganar ba ta dace da sunna ba. Duk su bisi ma littattafansu haka, kaga shikenan. Amma maganar nan tana nan ƙunshe cikin littattafan nan, kuma har yau ba a fito aka yi raddin su ba, ba a yi inkarin su ba, a'a, sai ma bayanai ake ta ana ƙara kuzuzuta su, ana ƙara cewa shehi a diwaninsa ya yi waƙe, ya ce kaza, ya ce kaza. Kaga kenan kai ka yadda ka ce ba maganar, kaga ba za ka aminta ba. Kuma har yanzu akwai masu wannan aƙida da za su ce za ka kai mataki na wusuli, in shi ko wusulin nan in kai shi shi kenan, da halal da haram babu su a gabanka. To kaga irin wannan shine ake so, yadda irin malaman nan zamanin su aka nemi a jingina masu abin da ba haka ba, su da kansu suna da rai suka ji suka yi raddi. To haka ya kamata. Bayan kuma babu ransu, almajiransu ba za su ja baki su shiru ba. Haka ya kamata. Amma wani abu na nan a cikin littattafai a ƙunshe na rashin daidai, kuma almajirai ko mabiyan masu wannan littattafan ba su fito suka yi raddin su ba, suka rushe su, suka yi wa'azi a kai, kaga kai ba za ka aminta ba cewa har yau ba a da irin wannan tunanin. Allah ya sa mu dace. Sami'a Muhammad Ahmad bima haqqaqathu harakatu sanusiyya min najahin fa'iqin. Wato ainihin a nan mun ce Muhammad Ahmad a ƙunshe, kila ba lallai ka fahimta ba. Muhammad Ahmad shine wato almahadi na Sudan, wanda za mu yi bayanin shi a nan gaban, bayani mai faɗi. To shi kuma yana can Sudan, wannan yana ina muka ce? Yana Libya. Ai kun san tsakanin Libya da Sudan ko? Ƙasashe ne a da da suke iyaka da Sudan da Masar da Libya. Na jin har yanzu ma kusan suna da ɗan iyakoki ko? To waɗannan a lokacin shi Muhammad Ahmad na Sudan ya ji labari, wato bima haƙaƙadhul harakatu sanusiya min najahin fa'iqin, na abin da da'awa ta shi Muhammad bin Muhammad Sunusi da ke Libya, abin da ya tabbatar na da'awar shi da faɗaɗuwarta da irin yadda ya yaɗa musulunci. To da ya ji labari shi ma wantisarin azimin, da irin nasarori da ya samu masu girma, wa tausi'in kabirin fi sahara'il kubra, da yadda da'awarsa ta mamaye duk sahara'il kubra, ƙasashen nan na Sahara, ko ina musulunci ya shiga ya yi ƙarfi. Ya ji wannan labarin, faragiba bi dhammi hadhihi alharakati ilai, sai ya ƙoƙari ya ga an sami haɗin cuna, an sami haɗin gwiwa da da'awar shi ta Sudan da kuma ta Libya, an sami abin ya zama tare, amma fa da nufin cewa shi Muhammad bin Muhammadu Sanusi ya zo ya zama ƙarƙashin wa Muhammad bin Ahmad na Sudan, domin shi za mu lissafo shi ne cikin waɗanda suka yi makansu da'awar mahadiyanci. Kuna fahimta da kyau? Kuma za mu ji irin yadda ya rubuta takarda nan gaba, ya aika ma shi Muhammad bin Muhammad As-Sanusi da yana kiransa da ya karɓa da'awar cewa fa shi shine almahadi, kuma ya zo ya zama ƙarƙashinsa. Za mu ji nan gaba. Shi yasa akwai buƙatar natsuwa a cikin karatun nan da muke. Karatu ne da in baka natsu ba sai ka kasa fahimtar ina aka sa gaba. To yanzu shi wannan Muhammad Ahmad, Muhammad bin Muhammad Sanusi, yana cikin wanda aka jingina musu mahadiya kuma ba su yadda ba, ma'ana yana cikin wanda suka kan manhaji na magabata, Allah ya masa rahama. To wancan na Sudan da ya ji labarinsa da irin gwagwarmayar da ya da da'awarsa ta faɗaɗa, Fa arsala Muhammad Ahmad bin Abdullah al-Mahdi Sudani fi ami 1300 risalatan ilaihi kenan ko ila Muhammad al-Mahdi Sanusi. A shekara ta 1300 hijiriya kenan. Kun ga tafiya ta fara tafiya ko? 1300 saura shekara 20 shi ya mara su kenan. To a lokacin shi wancan Muhammad bin Ahmad na Sudan shi kuma ya fara da awashi. To sai ya aika masa da risala, risala ita ce wasiƙa. Kuna ganewa da kyau. Ya aika masa da saƙo irin na da a rubuce wannan shekara ta 1300 ya aika shi zuwa ga shi Muhammadu Mahdi Sanusi. Kama arsala mithliha ila manadiqa ukhra, kama yadda ya ɗauki irin wannan wasiƙa ɗin ya aika ta zuwa ɓangarori daban-daban na wancan zamanin. Nan gaba za mu ji ya ma aiko ta zuwa nan Afirka tamu ta nan, kuma ta iso hannan Kano. Nan gaba za mu ji. Kun gane da kyau. To ya aika wannan takardu nasa wa khasatan zu'ama al-harakatil islamiyyati anizaka, musamman wanda ya san jagorori ne wanda suna da ƙarfi wajen harka ta yaɗa musulunci a wannan zamanin. Zamanin tura mulkin mallaka suna ƙoƙari su shigo. To su waye masu ƙarfi na da'awa a zamanin? To yayi ƙoƙari ya aika da takardu wurare daban-daban, daga ciki shi wancan Muhammad bin Muhammad Sanusi da ke Libya. Kun gane da kyau. To ina jin ko lokaci zai ba mu dama mu shiga wasiƙar ta shiga ta nan. In mun fara ta, to kila mu kai ko kuma mu tsaya a wani wuri wanda yake kila dai a ji ƙarshen daga baya. To ga takardar yadda ta zo: al-khitabul mutabadil baina, wato al-khitabul mutabadil baina Mahdi Sudani wa Mahdi Sanusi. Haka topic ɗin yake. Wai takarda, risala, saƙo kenan, zance wanda yake za a riƙa exchanging tsakanin shi Mahadi na Sudan da kuma Mahadi wanda ake kira Sanusi na Libya kenan. Kun gane da kyau. Sami'a Muhammad Ahmad bin Abdullah al-Mahdi Sudani bima haqqaqathu al-harakatu wato as-Sunusiyya min najahin fa'iqin wa intisarin azimin wa tawsi'in kabirin fi sahara al-kubra, فرغب bi dhammi hadhihi al-harakati ilay, fa arsala fi ami 1300 risalatan ila Muhammad al-Mahdi Sanusi, kama arsala mithliha ila manadiq ukhra, wa khasatan zu'ama al-harakat al-islamiyyah anidhaka. A bisa sunna annabi, kuna ganewa? Sannan masanin adabi, wato magana ta larabci kenan. Sannan al-muraqqil ibad ila maqami taqrib, sannan wanda ya ɗaukaka ta ɓangaren ibada zuwa wani muƙami na makusanta zuwa ga Allah. La wato la yakhfakum taghayyur zaman wa tarki sunan. Ku sani, wato irin magana nan ce ta manya ko sai a riƙa yin ta da lafuzza ta nuna kamar ma ba shi kada yake da shi kada yake magana ba. La yakhfakum taghayyur zaman, caccanzawa zamani dai baya ɓuyan maku, ƙarare yake, kuna gani yadda zamani ke ta caccanzawa. Wa tarku sunani, da yadda ake tabarin sunnoni na manzo. Ka san wani lokacin wanda zai faɗi sai kuma an riƙa faɗa da gaskiyar ko? Yace wala yarda bi zalika zawil imani wal fidan. Wannan canje-canje da ake ta samu na barin sunnan manzo da canjin zamani, babu wanda zai yarda da hakan. Duk ma'abuta imani da kaifin hankali ba za su yarda da wannan ba. Irin ka kenan. Bal yatruku li zalika al ahl wal watan, mutum ma zai iya barin ahalinsa da ƙasarsa saboda me? Li iqamati dini wa sunan, dan ya je a tsaida addini kuma a tsaida sunna, wato ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Kun ga nan da wa yake zuwa me? Kiran shi cewa ya hijira daga Libya ya taho a zo a haɗu Sudan domin a mai mubaya'a. Ya ce wala ya tawana an zalika li kauni ghiratil mu'mini alal islami ko wato tujbiruhu. Ya ce wanda duk yake mai imani ba zai yi sakaci ba dangane da kasancewarsa mai kishi ne ko li kauni ghiratil mu'mini alal islami tujbiruhu, domin kasancewar kishin mumini da yake ma musulunci za ta tilasta sun shi ya iya barin garinsa da ƙasarsa Domin a zo a tsaida addini, a tsaida sunnoni. Kuna ganewa? Ya ce wa alam ya habibi, ka sani ya kai masoyina, qad kunna nan tadruka, mun kasance fa muna ta sauraron ka dama. Wato wa man ma'ana min al-a'wani nan tadruka, da mu da wanda suke tare da mu da mataimaka, muna nan muna sauraron zuwanka. Li iqamati dini qabla husulil mahdiyyati lil abd dhalil, ka zo a tsaida addini gabanin samuwar mahdiyanci ga bawan nan kaskantacce wanda za a bashi mahdiyanci. Kuna fahimta? Wa qad katabnaka lima sami'na bistiqamatika wa di'ayatika ila Allah ala sunnati nabawiyya. Haƙiƙa mun rubuto maka wannan saƙo da wannan takarda domin abin da muka ji na tsayuwarka da da'awarka zuwa ga Allah da kuma tsayuwarka akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa ma muka rubuto maka takarda muke gayyata ka ka zo kai ƙoƙari kai mubaya'a kai cafa kafin mahadiyanci na ya bayyana. Wa nahika li ihya'i dini bi anna ko wato bi an nusira ilaika wa nastami'u ilaikum. Yace nahika, ina nuna maka, nahika kamar ka ce ina nuna maka, ina horanka ga raya addini ta yadda mu za mu tafi zuwa gare ka, ku kuma ku zo, wato nastami'u ilaikum, duk dai mu taru da mu gaba ɗaya da ku a taru a raya addini. Hatta inni zakartu jami'a man ijtama'a tama'a min ahli ad-dini wa shuyukh wal umara'i fa abu zalika. Har ma ina ambata maka cewa duka fa ni na ambaci wannan ga duk wanda suke tattare, wato wanda nake tare da su da wanda suke na iya gaya masu na ma'abuta addini kamar malamai da shehunnai da shugabanni umara kenan, duk na gaya masu ga halin da ake ciki, amma fa abu zalika sun ƙi hakan. Li hawani dini indahum, saboda raunin addini da suke da shi, tsoronsu, rashin ƙarfin imaninsu da rashin abin nan ɗinsu na tallata masu sun ƙi, amma kai tun da babba ne mai imani kuma ga ka tsaye kan addini da sunna, ina kiran ka zuwa ga wannan magana. Wa tamakkuni hubbil waɗani wal hayati min qulubihim, kuma saboda yadda san ƙasa da san rayuwa ta riga ta kanta a cikin zukatansu, shi yasa ne masu bayanin abin da ne masu, amma sun ƙi karɓawa. Kuna fahimtar maganar? Ma'ana son duniya da ke cikin zukatansu da ƙin da san rayuwa da san ƙasa da suke ya sa na tallata musu amma sun ƙi karɓa. Wa ƙillatu tauhidihim, da ƙarancin tauhidinsu, hatta baya an du'afahu alal firar bidin, har ya zama sai masu rauni su ne suka yi man mubaya'a, su ne suka yi man cappa akan za su iya gudu don addininsu, ma'ana za su iya hijira. Idan na gudu na yi hijira za su iya bi na duk inda na tafi don mu je mu tsaye da addini. Wa iqamatihi alama yutlabu ko alama yutlabu rabbul alamin, za su bi ni duk inda ya kamata domin mu tsaye da addini kamar da ubangijin halittu yake so a tsaye da shi. Sannan wato wa qana an-nufusun man baya'anahu min al-hayati dunya, kuma na yardar na gamsar da rawukan wanda suka yi mana mubaya'an nan kenan akan rayuwar duniyar nan ba komai ba ne. Wannan masu raunin na gama masu wa'azi, na gama cusa masu ra'ayi da komai, su duniya yanzu sun jingine ta. Limayar ko kuna ganewa, limayar ranar lidini min almamati, domin sun riga sun gama yardar da cewa su akan addini ma za su mutu. In dai addini ne to komai za su iya ba da ransu. Wala zalal masakinu alladhina lam yubalu fillahi bima fatahum min al-mahbubil mushtaha ko yazdadun. Har wa yau dai waɗannan miskinai ɗin waɗanda suke su ba su damu da duk wani abu inda dan Allah ne, to wani abu da suke so na duniya da sha'awa baya rufe masu ido, saboda abin da ke ƙaruwa na zuciyarsu na san abin da ke wurin Allah da fuskanta duk abin da za a fuskanta don ɗaga addinin Allah da kuma yadda da mahadiyancin shi. Amma fa wannan yana ta ɓoye wannan fa, kuna ganewa da kyau. Wa fi ma inda Allahi yarghabun, su abin da ke wurin Allah kaɗai suke kwaɗayi. Hatta hajamatil mahadiyatul kubra min Allahi wa rasulihi alal abdil haqir. Haka ne ta bayani har kwatsam ran nan sai ga wato ainihin mahadiyancin nan babba wanda yake daga Allah Kuma daga manzo kwatsam she gashi ya zo ma al-abdul haqir, ba wannan ƙasƙantacce. Wallahu huwal fa'ilul muhtar. Allah shine mai aikata yanda ya so, mai zaɓo abin da ya so, allazi huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah shine mai iko akan dukkan komai. Fa akhbarani sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu shine manzo kenan, ya fa bani labari bi annal mahdiyul muntazar. Ka sani ya kai Muhammad bin Muhammad Sanusi, ka sani ni fa ni ne almahadi wanda ake sauraron zuwansa. Wannan saƙon shi nake so ka fahimta. Wa khalafani alaihi salam bil julusi ala kursiyihi miraran. Wato annabi ya zaunar da ni a kujerarsa ba miraran, lokacin da yawa kenan. A da bi hadaratil khulafa'il arba'a, a wurin lokacin khalifofin nan huɗu suna nan, Abubakar, Umar, Usman, Ali, shine bi hadarati. Sannan wal aqtab, da ƙudubai, manya-manyan ƙudubai kenan. Wal Khadir alaihi salam, shi ma Khadir yana nan a wurin. Wa qalladani sayfahu sallallahu alaihi wasallam bi hadaratil khulafa, haka nan annabi ya rataya man takobinsa a gaban a halarar khalifofin nan guda huɗu kenan, wal auliya, da kuma waliyai duk suna wurin, wal aqtab, da qudubai, wal mala'ikatul muqarrabin, da mala'iku makusanta, duk annabi ya rataya man takobinsa. Wal Khadir alaihi salam, Khadir dai yana nan a wurin. Yace wa alimtu, to daga nan na sani, kai ka ji fa kai Muhammad bin Muhammad Sanusi, daga nan na san annahu la yantasiru alayya ahadun ba'da itiyani sayfan nasri min hadratihi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan na san ba wani wanda ya isa ya ci nasara a kaina bayan bani wannan takobin nasara wacce a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam shi ya rataya ma wannan takobi da sauran wancan da wato mala'iku da suwaye suwaye. Tun daga nan na san ba wanda zai iya cin nasara a kaina. Kuna fahimta? To gashi an nuna man lokaci yayi, sati na gaba muna da rai insha Allahu sai mu dora, amma dai mun fara fahimtar maganar tashi ko da yadda ya aika wasiƙar ci hayo bata ƙare ba, ya aika masa ne ya ji ga saƙonsa, kuma yana so ya kira shi ya zo ya dada mahadiyancin shi, wanda gabacin za mu karanta mu ji cikakken bayanin shi shi ma insha Allahu. Sai mu tsaya nan, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da kuma na kuskure Allah ya gafarta.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.